بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Almuradu, abin da ake nufi, annahuma, su mutane biyun nan, ya shahadani, suna ba da shaida ne, anna zalikal maktub, wannan abin da yake a rubuce, kutiba bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an rubuta shi a gaban ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Walam ya'tamid Zaidun alal hifz wahda, kenan Zaid ibn Thabit bai dogara ga hadda ba kadai. Walizalik, saboda haka, qala fi akhir surati Bara'a, Zaid ibn Thabit ya ce a ƙarshen suratul Bara'a, ya ce innahu lam yajidha, ƙarshen suratul Bara'a, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, bai samu wannan ayar ba illa ma Abi Khuzaima, face tare da Abu Khuzaima. Ai lam yajidha maktubatan illa ma'a, bai same ta a rubuce ba sai a wurinsa, amma a hardace kowa ya haddace. Ma annahu kana yahfazuha, duk da cewa shi ma bai haddace ta. To dan kada ya ce a ce ya rubuta mana abin da shi ya haddace ne, kun gane ko? Sai zamana sai ya tantance, ya santa, amma sai ka kawo mutane biyu wanda yake abin da ka rubuta ya yi daidai da abin da suka rubuta. Ma annahu kana yahfazuha wa kana kathirun min as-sahabati yahfazunaha, kuma da yawa daga cikin sahabbai su ma sun haddace wannan ayar ta laqad ja'akum rasulun min anfusikum, walakinahu yazidu, sai dai yana so ya yuridu, yana so ne an yajma bainal hifz wal kitaba, ya hada tsakanin rubutawa da haddacewa da rubutawa, ziyadatan fi tawassuq, dan wannan ya tabbatar da alqur'ani din, wa mubalaghatan fil ihtiyat, kuma ya zama abin ya kai makura wurin bai ma qur'ani kariya. Wannan shine takaitaccen tarihi na rubuta Qur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar. A darasi mai zuwa za mu magana kan abubuwan da hada Qur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar ya yi fice a kansu. Kullum da ke ko? Sannan kuma sai mu shiga hada Qur'ani zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhuma. Akan Abubakar ko kan manzon Allah? Kan Abubakar. Saboda me? Saboda shine ya damu. Sai makiyansa su ce to ai ya damu. Wai fa ya damu. To ya damu shikenan. Shi yanzu ya sauka a Kaduna ya kama hanyar Zaria a ƙasa. Wai ya tafi 40 ɗin Husaini? Allah kuwa. Wai ya tafi 40 ɗin Husaini fa. Kai! Wallahi, wallahi ka gode ma Allah da iyaka musulmi kana kan turbar sunna. Wallahi ka gode ma Allah. Wai a Kaduna ya sauka ya kama hanyar Zaria a ƙasa, wai ya tafi 40 ɗin Husaini. Kai! Wallahi malam ka gode ma Allah da iyaka musulmi. Wallahi ka gode ma Allah. Sai na Abubakar ya tahi tsaye kamar da malam ya kawo a cikin wannan littafi domin tabbatar da duk wasu shirye-shirye da manzan Allah sallallahu ta'ala wasallam ya yi kafin manzan Allah ya koma ga Allah. Ya haɗa runduna ta musamman da za ta kai, da za ta dirkari su Musailamatul Kazzab. Ya sanya sojojin a ciki akwai Abubakar, akwai Umar. Ya sanya Zaid bin Harisa ya zama shine kwamanda. A lokacin yana da shekara 21 shi Zaid bin Harisa ɗin. Ina son ku fahimci samari fa da su ake tafiya fa. Ba wai sai mutum ya tashi aikin yi ba zai zo ya kama abin nan, a'a, da su ake tafiya. To ana cikin wannan kafin a tafi sai manzo Allah sallama ya koma ga Allah. Da sai na Abubakar ya zama khalifa, sai ya zama yana abu na farko kenan da zai zartar. Ya ce kuma dole ya kasance cikin wannan rundunar da manzon sallama ya rubuta wanda za su tafi, kuma ya sanya Zaid bin Harisa ya zama komanda.
Sabai suka ce a kuma halifa ya bar gari? Ake ta tangwa dai in yi yaran mu na Mina ko? Yawwa, ake ta lallashi sayyidina Abubakar akan ya haƙura ya zauna a gari, sauran su tafi. Zaka yayi aiki sosai da sosai domin ɗorawa inda manzon Allah sallallahu ta'ala wasallama ya tsaya. In ka ji mabiya addinin Shi'a sun ce gumakan Qurayshawa guda biyu, to suna nufin Abubakar da Umar ne. Shi wannan wallazi tawalla kibar hudun cewa i ba zai sa ma yashi Indo yar Garbati ba, wai ba zai sa ma yashi suna Aisha ba, yar Garbati. Garbati kaza ƙasa Hausa shine Abubakar, wai Abubakar Siddiq shine Garbati. Mutumin da ban taba jin ya karanta aya daidai ba, bai taba ba, ba abin da ya sani na Qur'ani, tsimi da tattalin arziki, tsimi da tattali kawai ya karanta, economics kawai ya karanta, ba shi da alaka da addini wallahi. Nan fa hadisi ya ce ba su da wani hadisi. In ka ji Ahlus sunna sun karanta hadisin Hasan, sai dai hadisin da ma ya ribuka ila ma ya ribuka. Wai da ma ya ribuka ila ma ya ribuka, to ina zaka je? Wallahi ya kasa karanta hadisi wallahi. Wai kuma wai wannan mutumin da bai ma addini komai ba, asali ma rushe addinin yake yi, wai kuma wai shine ya zo yake ɗaukar wai sai na Abubakar da Umar ba su iya ba. Wai ana ruwaitowa wai ya ɗauki certificate ɗin shi ya yaga. A ba zai yaga ba, daman dan me ake riƙe certificate? Ba dan aiki ba? To an ba shi kwangilar yaɗa shi an ci, ana biyan shi, ba shi kenan ba. An zo an ɗibi samari kawai ana bautar da su, samari da zaka ba su izifi 10 su haddace a awa 3, an zo ana bautar da su mala ka gabjejen ƙato ba abin da ya sani, jahili ne fitik. A to malam, motar da take direban ta makaho, motar da take direbanta bai iya cewa da ama ya ribuka ila ma la ya ribuka ba, malamin bai iya faɗa ba, ya kake ganin ɗalibi? Ku fahimci da kyau. Allah ya sauwake, Allah ya raba al'ummar musulmi da shi'anci. Lamma tawalla Abubakar as-Siddiq al-khilafata ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana awwalu amalin qama bihi muharabata ahli ridda wal qada ala ahli fitna. ولما وقعت موقعة اليمامة سنة 12 للهجرة قتل فيها كثير من قراء الصحابة، قيل 500 وقيل 700. فلما وصل الخبر إلى المدينة هال ذلك عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فدخل على أبي بكر وأخبره الخبر وبين له ما يخشاه من ضياع القرآن إذا كثر القتل في قراء الصحابة، واقترح عليه جمع القرآن. فتردد أبو بكر أولا لأن ذلك أمر محدث لم تكن له سابقة في عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وكان أبو بكر أحرص الناس على اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومجانبة كل ما لم يفعله وما لم يفعل، ولأنه كره أن ينزل نفسه منزلة من يزيد احتياطه في الدين على احتياط رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولكنه بعد نقاش طويل مع عمر رضي الله عنه اقتنع بصواب رأيه وظهر له وجه المصلحة فيه، وعلم أن ذلك الجمع وإن لم يفعله الرسول صلى الله عليه وسلم من أكبر وسائل حفظ القرآن الكريم وصيانته من الضياع، وأنه ليس فيه شيء من الزيادة على احتياط الرسول صلى الله عليه وسلم، بل هو مستمد من القواعد التي مهدها رسول الله صلى الله عليه وسلم بتشريع كتابة القرآن الكريم، فقام على تنفيذ رأي عمر لتلك المصلحة. Za a karanta muku? Eh mana. Gaskiya ne ai. Lamma tawalla Abubakar na Siddiqul khilafa, lokacin da Abubakar ya riki shugabanci na halifanci, ya zama halifa ba da wafati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin ma'aikin Allah, bayan rasuwar ma'aikin Allah, kana awwalu amalin qama bihi, aiki na farko da Abubakar Siddiq ya fara, muharabata ahli ridda, yaƙar waɗanda suka yi ridda. Suka ce daman addinin na manzo ne kuma ya rasu, saboda haka su sun bashi. Kaji wata kuma fa daban, wai tunda manzon Allah ya rasu su ma sun bar addinin, wadda sun koma harkarsu, sun koma gargajiya.
Allah ya raba al'umma musulmi da gargajiya. Wal qada ala hadhihi fitna, da kuma abin nan katse wannan fitina da ta taso da kaiwa ƙarshen ta. Walamma waqa'at mawqi'atul Yamama, a lokacin da yaƙin Yamama ya kasance da su Musailamatul Kazzab a shekara ta 12 da hijira, qutila fiya kathirun min qurra'i sahaba, an kashe masu tarin yawa daga cikin makaranta sahabbai, makaranta Qur'ani cikin sahabbai. Waɗansu malai suka ce an kashe ya kai mutum 500, wasu suka ce ya kai 700. Tab, wannan fa cikin makaranta kenan. Yaƙin Yamama da ake ba ƙaramin yaƙi ba ne. Falamma wasala al-khabaru ila al-Madina, lokacin da labarin ya iso birnin Madina, hala zalika Umar bin Khattab, sai labarin ya girgiza Umar bin Khattab. Shine hala, ya girgiza shi. Fadakhala ala Abi Bakr, nan da nan sai ya kai ga Abubakar Siddiq, wa akhbarahu al-khabara, ya bayyana mashi fa wannan labarin, wa bayyana lahu ma yakhshahu min diya' al-Qur'an, ya bashi labarin abin da yake jin tsoro na kafa Qur'ani a neme shi a rasa. In dai a irin wannan fafatawa za a fafata, mahaddata Qur'ani, masana Qur'ani, a kashe 500 zuwa 700, to nan gaba fa subhanallahi alazim. Idza kathura al-qatl fi qurra'i sahaba, idan kisa iya waita cikin sahabbai makaranta. Waqtara alaihi jam'al Qur'an, sai ya bashi shawara a hada Qur'ani. Shine waqtara alaihi jam'al Qur'an, a hada shi ya zama kwafi guda, gashi ana da shi. Fataraddada Abubakarin awwalan, Abubakar karan farko ya ce a'a, li'anna zalika amrun muhdath, a ganin sa al'amari ne da yake fararren al'amari. Kun ji jumlar da ni amfani da ita? A ganin sa al'amari ne da yake fararren al'amari. Mu kuma a ganin mu manzon Allah ya ce al'amarin da suka yi sunna ne. Kun fahimci wannan ko? Amma wannan zai nuna maka tsantsenin su kenan. Zai nuna maka magana da Annabi sallallahu ya faɗa ya yarda da su din ne. Yace abin da suka yi sunna ne. Kai kana ganin wani ne ba zai tankwashe kafa ba ne kuma ya ta raba aljanna? Amma kun fahimci wannan da ke ko? Amma su ina? Lam takul lahu sabiqatun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bai kasance an riga shi yin wannan a zamanin manzon Allah ba. Duk da zamanin manzon Allah kuma an rubuta. Ma'ana zai ga nau'i ne na tsantseni, kuma haka ake buƙatar shugaba da duk malami ɗalibi ya kasance yana da tsantseni. Wa kana Abubakarin ahrasan nasi ala ittiba'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar ya kasance yana da tsantsar kwaɗayi na bin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wa mujanabata kulli ma lam yaf'alhu, da kuma nisanta duk wani abin da manzon Allah bai yi ba, ba zai yi ba. Shi yasa suka samu wannan ɗaukakar. Inda mutum shi ma zai ɗauki wannan ya ce duk abin da manzon Allah bai yi ba, ba zai yi ba, to zai ga Allah ya sanya mai soyayya cikin mutane. Amma ya ɗauka sai ya yi ɗebe-ɗebe, sai ya tattaro, sai ya hargitso, sai ya rikito, sannan za a so shi, sai ga kuma Allah ya sauke. Wali annahu, kuna kawo, kuna riƙe mana dalilan da ya sa Abubakar ko? Dalili na farko, li'anna zalika amrun muhdath. Dalili na biyu, mujanabata kulli ma lam yaf'alhu, nisanta duk abin da manzon Allah bai yi ba. Abu na uku, wali annahu kariha, kuma ya kyamaci an yanzila nafsuhu, ya tsayar da kansa manzilata man yazidu ihtiyatuhu fi din, matsayin wanda zai ƙara samun yi ma addini kariya ɗoruwa akan na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ihtiyat shine bai ma addini kariya. To yana jin tsoron kada bai ma addini kariyan da zai yi ya ɗoru akan na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kaga uku kenan. Walakinahu ba'da niqashin tawil, sai dai bayan tattaunawa mai tsawo ma Umar radiyallahu ta'ala an, tare da Umar. Duk da Abubakar yana da waɗannan dalilai, sai Umar ya bi dalilan nashi ɗaya bayan ɗaya. Haka haka ake buƙata. Kana shugaba, ba an kai matsaya kai matsaya kenan ba, tunda ba wahayi kake samu ba. Balle waɗannan ma da yake a wahayin sun ga mala'ika Jibrilu ya qazatan, sun gan shi, fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, sun gan shi, ko ba haka ba? To amma duk da haka suka yi shawara, Kowanne bai tsaya tsayin daka akan ra'ayin shi kaɗai ba. To da haka al'umma take ci gaba, take samun ɗaukaka. Iktana abi sawabi ra'ayi, sai ya samu gamsuwa da ingancin ra'ayin Umar. Wa zahara lahu wajhul maslahata fi, kuma masala da ke ciki ta fahimta a gare shi. Wa alima anna zalika jam, ya fahimci hada Qur'anin nan, wa in lam yaf'alhu ar-rasul sallallahu ta'ala wasallam, ko da manzo Allah bai yi ba, min akbari wasa'il hifdhul Qur'an, suna cikin manya manyan hanyoyi na bai ma alqur'ani kariya, wasu yanati min adiya, da kuma tsare shi da kada ya bace, kada ya salwanta. Wa annahu laysa fi shay'un min ziyada, kuma babu wani abu da zai zama ƙari ala ihtiyatir rasul sallallahu alaihi wasallama akan ƙari na bai ma qur'ani kariya da manzo Allah sallama yi. Bal huwa mustamaddun min alqawaid, wannan an tsamo shi ne, an ciro ne ma daga cikin ka'idoji allati mahadaha rasulullah, wanda manzo Allah sallama ya shimfida, shine mahadaha, ya shimfida bi tashri'i kitabatul qur'an al-karim, na shar'anta rubuta alqur'ani. Ai an rubuta qur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma an rubuta ne dan kada qur'ani ya salwanta, ko ba haka yake ba? Fa qama ala tanfizi ra'ayi Umar, sai sayyidina Abubakar ya tashi tsaye wurin zartar da wannan ra'ayi na Umar ibn Khattab litilkal maslaha, a wannan maslahar. Yanzu mun ji dalilin da ya sa Abubakar bai fara rubuta Ƙur'ani ba, bai fara aiki ba, saboda yana ganin manzan Allah bai ba. Kuma an bai mu Ƙur'ani kariya ne, manzan Allah shi ya bai mu Ƙur'ani kariya a wannan kabai da na faɗa da su a mahangarsa da sauransu. Amma Umar bin Khattab ya gamsar da shi da dalili. Kuma Umar bin Khattab yana da muwafaqat da yawa, ya sha ba da shawara ma aya ta saukar da nassin abin da Umar ɗin ya faɗa, ta sauka da tabbatar da ra'ayin Umar. Ya zo ya sami gidan manzo sallama, ana ta matan manzo Allah sun ɗaga mai murya. Ya ce wallahi asarabu in tallau kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara kumsa. Kun bai ci wannan da kyau ko? Yana gamawa sai Allah ya saukar da ayar. Kuma safa ba ta cikin larabcin fa. Yauwa. Saboda haka Umar ya gamsar da shi, Abubakar ya gamsu. Kasan duk abin da aka ce gwamnati ce za ta yi, to abin da za ka yi a shekara 100 sai gwamnati ta yi shi kwana 3. Kun gano wannan da kyau ko? Tunda yanzu ya gamsar da gwamnati a kai, ita ce za ta ɗauki nauyin yi. To za ga cikin ƙanƙanin lokaci za a haɗa ƙwaƙƙwaran kwamiti da ya cancanta wanda za su zartar da izinin Allah. Gobe kan wannan za mu tashi. Su waye waɗanda za su jagoranci aikin rubuta Alƙur'ani mai girma a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhum? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka na 22 ga watan Safar a wannan shekara ta 1435, kuma daidai da 25 ga watan Disamba, watan 12 a shekara ta 2013 miladiya. A darasin wannan littafi mai albarka, littafin a tafsiratu fi ulumul Qur'an ta a Shekul Allamatu Dr. Muhammad Sayyidi Muhammad Al-Amin, al-Ustaz al-Musharik bi Kulliyatul Qur'an al-Karim bil Jami'at al-Islamiyya wa ra'isul qism al-qira'at. Muna cikin magana ne akan abin da ya shafi jam'ul Qur'an fi ahadi Abi Bakar Siddiq, yadda aka haɗa Qur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar, wanda yake abubuwan da suka janyo wannan aiki shine irin yadda aka yaƙi a Ghazwatul Yamama. Aka ce Ghazwatul Yamama yaƙi ne da aka yi shi na waɗanda suke ridda. A lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya koma ga Allah, sai Musailamatul Kazzab ya rantsar da kanshi a matsayin annabi.
Ya daɗa faɗaɗa da'awarsa a can inda ake kira Yamama, wanda yake da manzo Allah sallama ya yi tsammanin can za a umarce shi ya hijira ya koma, sai kuma aka umarce shi ya koma zuwa Madina. To a wannan yaƙi na abin nan Yamama, an samu makaranta Alƙur'ani mai girma kimanin 500 zuwa 700 da suka rasa rayukansu. Wannan ya sa Umar ɗan Khattab hankalinsa ya tashi, ya ba da shawara akan cewar lalle ilalla ya kamata a haɗa Ƙur'ani ya zama kundi guda, littafi guda, gashi a cure, tun kafin waɗanda aka shaida da su da ƙwarin haddasu da saninsu da Alƙur'ani kuma su ƙare. Abu yana da yawa, amma lalle 500 tana da yawa. A duk abin da aka ce an kwashe 500 ko 700, to lalle ilalla wannan abin za ga an mai tabo sosai da sosai. To wannan ya sa Umar ɗan Khattab ya bai ma sayyidina Abubakar shawara, har ma tattauna irin ja da baya da Abubakar yayi da kuma irin taujihi da faɗakarwa da nusawa da Umar ɗan Khattab ya yi mashi na kan cewar lalle ilalla ya cancanta a haɗa Ƙur'ani a yanzu, a tashi a yi wannan aiki, gagarumin aiki. Cewar manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam bai yi ba, a'a, ai tunda an rubuta Ƙur'anin a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala wasallama, manzon Allah bai hana ba. Asali ma shi yake da marubuta Ƙur'ani, wanda yake mun lissafa mutum tara a darasin jiya, waɗanda suke aikin su kenan rubuta Ƙur'ani in ya sauka. Da wannan wata kafa ce, wani dalili ne mai ƙwarin gaske da zai bayar da cewar a rubuta shi kuma ya zama kundi guda a haɗi, tunda an rubuta shi a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da sai na Abubakar ya fahimci wannan, ya gamsu, ya amsa, ya tashi akan zai zartar da wannan shawara da aka yi ittifaki a kanta. Kuma kamar yadda muke magana cewar duk abin da aka ce gwamnati ce za ta ɗauki nauyinsa, to da izinin Allah ta'ala za ka ga abin ya samu karɓuwa, an samu aiki mai ƙwarin gaske sama da abin da aka ce ɗaiɗaikun al'umma ne za su yi. Karatunmu na yau zai tashi ya yi mana bayani ne kan matakin da Sayyidina Abubakar ya ɗauka wurin zartar da wannan shawara ta haɗa Alƙur'ani mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa arsala ila Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu ba'da istisharati Umar yad'uhu ila kitabati al-Qur'an wa jam'ihi fi makanin wahidin. Wa innama athara Siddiq Zaidan bi hadhihi al-manqaba ma anna fi as-sahabati man huwa akbaru minhu sinnan wa aqdamu minhu islaman wa aktharu fada'ila, li'annahu kana min ashhari as-sahabati radiyallahu anhum itqanan li hifdh al-Qur'an al-Karim kulli wa wa'yan li hurufi wa ada'a li qira'ati wa dabtan li i'rabihi wa lughati, wa kana mudawiman li kitabati al-wahyi lirrasul sallallahu alaihi wasallam, wa shahida al-'ardata al-akhira lil-Qur'an fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam, wa kana ma'a dhalika 'aqilan wari'a kamil ad-din wal adala ma'munan ala al-Qur'ani ghayra muttahamin fi dinihi wala khuluqi, fajtama'a fihi min al-mazaya wal khasa'is ma lam yajtami' li ghayrihi min akabir as-sahaba radiyallahu anhum, فلذلك اختاره أبو بكر للقيام بهذه المهمة العظيمة. فأرسل إلى زيد بن ثابت. Sai Sayyidina Abubakar al-Khalifatul Awwal ya aika doguwar wasiƙa zuwa ga Zaid ibn Thabit ba'da istisharati Umar, bayan neman shawarar Umar. To tun da ka ce kaza, yanzu suwa za a ɗora ma nauyin aikin? To da ya nemi shawarar Umar, sai suka yi ittifaki akan a kira Zaid bin Thabit, yad'uhu ila kitabatil Qur'an. Yana kiran Zaid bin Thabit akan ya zo a rubuta Qur'ani. Ɗan ƙari wani aiki ne, wata ma'aikata ce ta musamman aka buɗe, wanda zai jagoranci wannan ma'aikatar shine Zaid bin Thabit. Aikin wannan ma'aikatar shine a tattaro Qur'ani baki ɗaya duk inda yake, duk wanda ya rubuta sura ɗaya, wanda ya rubuta aya biyu ya kawo ta, wanda ya haddace aya ɗaya, aya biyu ya kawo, domin a tattara shi gaba ɗaya zama sukun da guda gashi a matsayin littafi. Shine wa jam'ihi fi makanin wahidin, da kuma tara Qur'anin a wuri guda. Wa inna ma'athara Siddiqu Zaidan, abin sani kawai Sayyidina Abubakar ya zaɓi Zaid bin Thabit, ya fifita shi bi hadhihi manqaba, da irin wannan matsayi, dan ba ƙaramin matsayi ba ne. Da wannan matsayi, ma anna fi sahabati man huwa akbaru minhum sinnan, Duk da cewar a cikin sahabbai akwai waɗanda suka fi Zaid bin Thabit yawan shekaru. Ɗaya, wa aqdamu minhu islaman, akwai waɗanda suka fi shi daɗewa a musulunci. Biyu, wa aktharu fada'il, a cikinsu akwai waɗanda suka fi shi yawan falala. Nawa kenan? Uku. Duk a cikin sahabbai akwai waɗanda suka ɗara Zaid bin Thabit waɗannan al'amura. Ta ɓangaren shekaru akwai waɗanda suka fi shi. Ta ɓangaren daɗewa a musulunci akwai waɗanda yake sun riga shi daɗewa a musulunci. Ta ɓangaren falala zunzurutunta a ƙasa akwai waɗanda suka ɗara shi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ta wannan hannun kenan. Li'annahu, domin shi Zaid bin Thabit, kana min ashhari sahabati itqana li hifz al-Qur'an. Ta ɗaya hannun shi kuma Zaid bin Thabit ya kasance yana cikin fitattun sahabbai da suke itqana li hifz al-Qur'an, suna da ƙwarin hadda alqur'ani mai girma, suna da ƙwaƙwarar hadda mai kaifin gaske. Ɗaya kenan. Kullihi, baki ɗayan ƙur'ani. Zaid bin Sabit yana cikin mutane da suka haddace ƙur'ani a gaban manzon Allah, a bakin manzon Allah kai tsaye, kuma yake da ƙwarin hadda da kyakkyawar hadda. Ɗaya kenan. Ɗaya ta biyu kuma kulli, haddace ƙur'ani duka. Wa wa'ayan li hurufihi, da kuma kiyaye harufansa. Idan muna maganar ulumul Qur'an, mu kiyaye abin da suke kira da huruf. Idan aka ce huruf, shine wuraren da aka samu saɓanin ƙira'a. Wa ha ana za as'a la'alla hurufahum yatu'u biha nazm al-qawafi musahala. Ja'altu aba zaidan ala kulli qari'in dalilan, ja'altu aba jadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzumi awwala awwala. Wa min ba'di dhikr al-harfa usmi rijalahu mata tanqadi atika bil wawi faisala, in ji Imam Shatibi rahimahullah. To in kun lura, harufa da Imam Shatibi ya amfani da su a nan ba harafi da ka sani ne a nahau ba. Alharfu ma laysa lahu alama.
All across ocean and